Salamun alaikum. Kamar yadda muka yi bayani akan ciwon da mu wanda muka ce mun yi imani da Allah da manzon Allah da Alƙur'ani yake damun mu akan sallah.
Sallah shine batu na farko.
Shine batu.
Kuna da tantama akan yadda al'ummar musulmi suke gudanar da sallolinsu.
Haka yake, malam.
To bayan sallah sai kuma me a gaba?
Yawwa, akwai azumi.
Azumi.
Yawwa, wanda shi azumi yana da lokaci da time da Allah ya ba da na ɗaukar shi da sauke shi.
Shi ma kanshi akwai ƙalubale da kuke ganin ana fuskanta game da yadda ake gudanar da shi a shari'ance.
Yawwa, shari'ance.
Sai abu na gaba da za mu tattauna a kai shine batun sallar Juma'a. Shi me ƙalubalenka akan sallar Juma'a?
Yawwa, ita ƙalubale na akan sallar Juma'a, ita a fahimtar da muka yi, ita ce ƙalubalantar da muke yi na farko, muna ƙalubalantar wanda ya rage sallah azahar ta zama raka'a biyu ranar Juma'a. Na farko kenan.
Na farko.
Na biyu, wane ne ma yake da alhakin yin Juma'atu ɗin, kuma menene Juma'atu ɗin? Haka yake, malam? So saboda haka akan wa'annan abubuwa guda biyu zuwa uku za mu tattauna.
Akan sallar Juma'a kenan. To yaya batun salloli na kamsu salawati guda biyar wanda musulmai suke yi, sai kuma gashi mun ji kun ce ai Allah ma bai sharɗanta ai wa'annan salloli guda biyar ɗin nan ba, guda huɗu ne. Wato wace sallah ce babu a cikin wa'annan guda biyar ɗin?
Ita ce sallar la'asar.
Sallar la'asar. Za mu dawo kan wannan batu insha Allah. Sai batun yadda al'ummar musulmi suke gudanar da alwala a addinance, shi ma kana da ƙalubale a kai. Kamar yadda kuka ce ana yin alwala ana ƙari akan yadda Allah da manzansa suka ce a yi a cikin Alƙur'ani mai girma. To al'ummar musulmi, za ku ji maganganu muna yin su haka kai tsaye. Ya kamata tun farko ku fahimci dalilin yin su da makasudin yin su. Misali, waɗannan mutane da muke magana da su musulmai ne 'yan uwanmu, sai dai suna da bambancin ra'ayi da mu akan yadda ake tafiyar da al'amura a cikin addini. Misali, kamar yadda al'ummar musulmi suke gudanar da sallah, kamar yadda al'ummar musulmi suke gudanar da azumi, kamar yadda al'ummar musulmi suke gudanar da sallar Juma'a, kamar yadda al'ummar musulmi suke gudanar da salloli na kamsu salawati. Su dai wannan bayan Allah suna ikirarin cewa addini kawai a tsaya a cikin Alƙur'ani mai girma, kar a fita daga cikin Alƙur'ani. Duk wani hukunci da bai zo a cikin Alƙur'ani ba, ba abin yadda ba ne. Kawai za a tsaya ne a cikin Alƙur'ani mai girma, ba za a fita daga wannan iyakokin ba. To saboda haka za mu fara musu tambayoyi game da abubuwan da suka ce suna tuhumar al'ummar musulmi suna aikatawa ba daidai ba. To Malam Sale Aliyu, kamar yadda ka zayyano waɗannan jerin abubuwa da ka ce duk al'ummar musulmi suna gabatar da su ba daidai ba a bisa aƙidar da kake bi. Misali, za mu fara da alwala, don ita ce ake fara yi kafin a yi sallah. To yaya kake ganin ya kamata a ce an gudanar da alwala? Aka san mu yadda muke tunani mu a musulunci.
Shine Allah ne ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, in kun tashi zuwa ga sallah, fagaslu wujuhakum, ku wanke fuskarku, wa aidikum, da hannayenku, ilal marafiq, zuwa gaba hannu, wamsa'u, ku yi shafa, bi ru'usikum, ga kawunanku, wa arjilakum, kuma da ƙafafuwanku. Iyakacin alwala kenan.
Iyakacin alwala, babu ƙari ba rage.
Farillanta ƙwaya huɗu ne rak.
Za a wanke hannuwa, a wanke fuska.
Za a wanke fuska, za a wanke hannu, za a shafi kai, za a wanke ƙafa.
Ba za a ƙara ba, za a rage ba. A kan haka kawai za a tsaya.
Malamai ma sun ce wanda ya ƙari a addini kafirci.
Kafirci ne. Wannan shine fahimta irin taka a cikin addini.
Ƙwarai.
Duk kuma wanda yake da jayayya akan haka zai iya ƙalubalanta.
Hujja ta ita ce Allah ne ai ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta. Ka tsaya iya daidai inda na umarce ka.
To kai yanzu
Wa man taba ma'aka, da waɗanda suka tuba tare da kai za su bi ka su musulunci. Allah ya ce wala ta daga kan ku ƙetare min iyaka. Innahu, shi Allah, bima ta'amaluna, duk abin da kake aikatawa, alimun, ai ya sani.
To a gurguje za mu je kan batu na gaba. Duk da insha Allah Allah ba mu dama da kuma lokaci, za mu dawo mu ƙara tattaunawa akan waɗannan abubuwa da Malam Sani ya ce ana yin su bisa kuskure a addinance. Sai batun sallah. Salloli guda biyar a musulunce aka sharɗanta ma al'umma: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i.
To a cikin wannan aƙida taku mun ji kun ce ana aikata su ba yadda Allah da manzansa suka ce a yi ba, an yi ƙari.
Haka yake.
Yaya batun wa'innan salloli?
Yawwa.
Ku sallah ma nawa kuke a taƙaice a wuni?
Yawwa, a wuni lokaci huɗu muke amfani da shi na yin sallah.
Sallah huɗu kuke yi a wuni? To wace sallah ce kuka cire a cikin sallolin da Sallar la'asar.
Ita ce sallar la'asar.
Ƙwarai da gaske.
Ita muke ta nema a Ƙur'ani ba mu gani ba.
To kawo kafin mu kawo batun kan ita sallar la'asar da dalilin da ya sa kuka cire su, kuka cire ta a cikin salloli guda biyar da ake yi.
Na'am.
To su kansu sallolin, shin kuna da jayayya ko ƙalubale akan yadda ake gabatar da su?
yadda ake gabatar
Misali a ce asuba ana yin raka'a biyu, azahar ai huɗu, la'asar ai huɗu, magariba ai uku, isha'i ai huɗu. Shin haka kuke yi kamar yadda sauran al'ummar musulmi suke, koko da kwai bambanci?
A'a, ba haka take ba.
Ba haka take ba.
Ba haka take ba.
To yaya abin yake?
Saboda ba wannan umarnin a cikin Alƙur'ani. Ka ji dalilin da yasa ba ma yin ta. Sai muka bincika Ƙur'ani, tunda Allah ya ce inna salata, ita sallah, ita addu'a, kanat ta kasance alal muminina, akan waɗanda suka yadda, kitaban a rubuce take, mawquta, tana da lokuta. Lokutan shine guda huɗu. Na farko ya ce aqimus salata ɗarfayin nahari, ku tsaye da sallah a gefe biyu na wuni. Gefen farko shine asbahi, gefe na biyu shine magarib. Sai ya ce aqimus salata, ku tsaye da sallah li duluki shamsi, dan karkacewar rana, ila zuwa ga sakin laili, zuwa dishi dishin dare. Kaga duk kuma in ka bi Qur'ani su zaka ji ana ta maimaitawa, ba za ka ji sallar la'asar ba. Akwai sallar azhar, akwai kuma sallah ta magarib. Sai ce wa zulfan minan laili, da kuma wani yanki minan laili daga dare, ita ce sallar isha, min ba'da salatul isha.
Wannan su ne salloli huɗu da kuka gani a cikin Alƙur'ani mai girma.
Dan malamai suna kafa hujja da kawo la'asar da hafizu ala salawatu, wato ku tsare, ai ba aqimu ya ce ba, hafizu ya ce ku tsare ala salawatu daga irin addu'o'in kuɗin nan da kuke yi, in ba haka ba Allah ya tsine mu, in ba haka ba Allah ya kona ni ba. Allah ya ce ku tsare. Wa salatul wista, da kuma sallah ke babbiya wacce tana da alwala da su kallon gabas da ruku'u da sujida da iqama.
Wannan shine game da batun sallah. Baka mun ƙarin bayani akan yadda kuka ce sallolin nan rako'in da ake yi ba daidai ake yi ba.
Yawwa.
Ya batun rako'i a cikin
To maganar raka'o'i.
To sai mu je kan batun su raka'o'in waɗannan salloli da kuka ce guda huɗu ake ba ma biyar ba, wanda kuka cire sallar la'asar a cikinsu. To ya ake gudanar da sallar asuba? Raka'a nawa ya kamata a yi da sauran salloli? Raka'a ɗaya tallin tal. To na so na ji yadda ita wannan raka'a ɗayan da kace za a gudanar da ita, yadda ake ita gudanar da ita a
Yawwa, daga sanda mutum ya zo ya yi alwala, mun kawo yadda Allah ya ce yadda za a yi alwala. Yawwa, mun kawo yadda Allah ya ce za a yi alwala, kuma mun kawo yadda za ka kalla idan ka yi alwala. To ita sallah addu'a ce dama, roƙo ne, supplication kake, kana ganawa ne da Allah. So za ka gaya mai bukatunka ne da kowane irin yare. Ba ka karanta Fatiha kuma ka kawo sura ka ce mai ikira'a ko alƙari'a ko iza zulzulatul ardu ba. Wannan wani labari ne kake badawa.
Wato misali, in na fahimta, a lokacin da bawa ya tashi zai gudanar da sallah, wato kamar da za mu ga sauran musulmi su in suka tashi sallah, za ka tayar da kabbara harama ne, sannan kai kabbara ka shiga sallah, ka karanta Fatiha, ka karanta sura.
Haka. Suna yi, kana ji ko sukan ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala falati, qad qamatis salati, qad qamatis salati, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To duk cikin Qur'ani ba inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin hakan. In kuma akwai, muna neman malamai na duniya su taimaka mana da wurin, ko ba gaskiya ba? Mu a yanda muka fahimta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sallah, sunan Allah kaɗai yake kira, bai haɗa sunan Allah da sunan shi.
Misali kamar yaya kenan?
Walidon kamar yadda ake cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi. To Annabi bai yin haka, saboda ya ce wa anal masajida lillahi fala tad'u, ya ce ma Allahi ahada.
To misali, kamar yadda ka ce ba a haɗa sunan Allah da Annabi a yayin shiga sallah.
Eh, gurin iƙama.
Kana nufin ita iƙamar ana karanto ta yadda musulmai suke yi, amma ba za a saka sunan manzon Allah a cikin iƙama ba, ko abin yake?
A'a, ai ya ce Sunan Allah kaɗai zaka kira in zaka yi sallah.
Sunan Allah. Zaka iya kwatanta mana a taƙaice misali?
Da zaka yi sallah, ko ka ce bismillahir rahmanir rahim, ko ka ce Allahu akbar.
Babu ta da iƙama.
Babu wannan ta da iƙama.
Kawai bismillahir rahmanir rahim.
To kuma a iƙamar ba gashi in ana yi liman ya waigo yana kallon ku, sai an gama ta tsaf sai ya ce a gyara sahu can, a gyara can, a gyara can.
Ya
Kaga ai ba a shiga sallah ba kenan.
Ba shiga sallah ba kenan.
Ko ba gaskiya ba?
Wato dai Allahu akbar ɗin farko.
To daga sanda aka ce Allahu akbar shine aka kira sa aka fara sallah. Dan mata ma ai kun ɗauke musu iƙamar.
To misali, kamar sharɗin shiga sallah a takaicen takaitawa, babu iƙama.
Babu iƙama.
Kawai sunan Allah zaka kira, Allahu akbar.
Shine ai yace kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Yace hakika ya tsarkaka waye? Sai yace wa zakara isma rabbihi fa salla, wanda ya ambaci sunan Allah, fa salla, sai ya addu'a.
Masha
Sai kuma idan za ka yi sallah, ita addu'a ma in za ka yi, sai ya ce wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana sallaka kamar yadda ake buɗe murya. Wala tukafi biha, kada kuma ka yi kum ka riƙe ta, ba a yi, ba a haka. Sai ya ce ne wabtagi bai na zalika sabila, sai ka ɗauki tsakanin haka shine hanya. Shine sai ka dinga yin roƙonka kus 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 kus, ka dinga yin shi ƙasa ƙasa, shi wanda kake roƙon yana ci. Amma malamai da sallar da ake yi sai aka ce ka yi raka'a biyu ta isha ka bayyana sallar, raka'a biyu ka ɓoye. Kaga an saba ma umarnin waccan ayatin da Allah han yayi da ya ce wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana sallarka, wala tukafi biha, kada kuma kai gum da ita, wabtagi bayyana zalika, sai ka ɗauki koma bayan haka sabila, shine hanya.
To akan dai batun sallar, mun ji yadda ake shiga sallah a aƙidarka. To an shiga sallah, an kira sunan Allah kaɗai ba tare da iƙama ba. Shin za a yi karatun Alƙur'ani, Fatiha da sura, ko yaya al'amarin zai ci gaba da kasancewa?
Fatiha mu ɗauke ta a matsayin ma addu'a ce.
Masha Allah.
Ka gane ko?
Kenan ya halatta za a iya karanta.
Ya halatta, mutum zai iya yi karantawa.
In ya karanta
Ai godiya ce ita, ba ma addu'a ba ce.
Amma addu'a ba ce.
Godiya ce ko malam? Godiya ce.
To misali a ɗauka ɗin an yi kabbara kawai an karanta Fatiha. Shin za a karanta sura a cikin Alƙur'ani ko kawai dai mutum addu'a zai yi kamar
Sura daga wani ɓangare a cikin Alƙur'ani? Ai akwai yadda annabawa suka yi, akwai rabbanoni ga sunan a cikin Alƙur'ani. Ai ita ce sallar, roƙon da annabawa suka yi kaf ɗinsu ita ce sallah. Ai roƙon da suka yi su annabi Nuhu, su Annabi Isa, su Annabi Musa duka.
Tambayar anan, ya halatta a aƙidar bayan an karanta, bayan an kira sunan Allah an shiga sallah,
Eh, ka roƙi Allah duk abin da kake so.
Ko in ka ga dama ka karanta Fatiha, in ka ga dama ba Fatiha ma za ka karanta da sura ba.
Kawai ka fara.
Kawai za ka iya fara roƙon
Allah ka bani sa'a, Allah ka sa in cika da imani, ka azurta ni, ka bani ilimi na Alƙur'ani da fahimtar Ƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Allah ka bani zuriya daga gare ka ɗaya ba, ka ji kan iyayena, ka gafarta musu, ka tausaya musu.
Wannan shine kawai abin da ake buƙata.
Shi ake buƙata da any language.
To daga nan sai a yi ruku'u kamar yadda sauran musulmi suke yi, ko yaya abin zai ci gaba da kasancewa?
Yawwa, to ai shi ruku'u a cikin Alƙur'ani shine litam ka durƙusa, ba ka kama gwiwa ba.
Ba ka kama gwiwa ka sunkuya.
Yawwa, sannan ka sake ɗagowa ka koma. Ba inda Allah ya umarci Annabi Muhammadu ya haka a cikin Alƙur'ani.
A cikin sallah.
Eh, a cikin sallah.
Ma'ana kenan in ka gama wa'annan addu'o'in, ba ruku'u za ka yi kamar yadda sauran musulmai suke yi ba.
sai ka
To Durƙusawa za ka yi.
Yawwa malam.
Shi durƙusawa misali kamar irin yadda za a ce ka yi zaman tahiya, ko dai kawai durƙusa ka sa gwiwanka a ƙasa?
Durƙusawa za ka yi. Lead down, lead down.
Ma'ana dai ka sa gwiwa a ƙasa.
Gwiwa Da Hausa, gwiwa ta je ƙasa.
Eh, ta je ƙasa. Shine abin da
Dan ya ce irka'u wasjudu, irka'u wasjudu fa abudu rabbukum. Ya ce ku durƙusa ku sa goshinku a ƙasa, fa abudu rabbukum, ku bautata mu mai rainanku.
To daga wannan ruku'un sai kuma me za ka ci gaba da?
Daga ruku'u da kai Yi ruku'u, sujida za ka yi. Sanda ka roƙi Allah, ka roƙi Allah a cikin sujida, kana ɗagowa, ka idar da sallah.
Ka idar da sallah.
Ka idar da sallah.
To masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji, ga waɗanda ba su fahimci me ake nufi da yadda ake gudanar da sallah ba a cikin wannan aƙida, shine misali, in ka zo za ka tayar da sallah, ba iƙama za ka yi ba kamar yadda sauran musulmi suke yi. Za ka yi kabbara ne kawai, ka ce Allahu Akbar. Bayan ka yi kabbara, ba za ka ce komai ba, ma'ana ba za ka karanta sura ba da Fatiha, ba za ka karanta Fatiha da sura ba, kawai za ka yi addu'o'i ne, ka roƙi Allah buƙatunka. Sannan bayan nan kuma ba za ka yi ruku'u kamar yadda sauran al'ummar musulmi suke ba. Za ka sa gwiwoyinka ne a ƙasa.
Shine ruku'u.
Bayan ka sa gwiwoyinka a ƙasa, ka yi addu'o'i, sai ka yi sujada. Bayan ka yi sujada, a nan ma za ka roƙi Allah ne kawai buƙatunka, kuma da kowane irin yare. Bayan ka roƙi Allah wannan buƙatu, kana ɗagowa za ka sallame sallarka. Ka kammala sallah kenan da raka'a ɗaya, kuma raka'a yadda ake gudanar da ita kenan, babu ƙari, babu ragi. Masha Allah. To masu sauraro,
Akwai sauran bayanai wanda idan mutum yana da buƙata, idan ya neme mu ko ya research a cikin Alƙur'ani, zai iya ganewa.
Zai iya ganewa.
Cewa ga yadda ta taho kuma ga yadda take.
Ga yadda take.
Tunda wannan tsokaci ne muka yi.
To masu sauraro, masu kallon mu da sauraro, saboda ƙarancin lokaci, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a yau. Amma insha Allahu, kamar yadda muka ɗauko wannan karatun tiryan tiryan daga farko, kuka ji irin abubuwan da suke ƙalubalanta al'ummar musulmi suna aikatawa ba daidai ba. A cikin su, kamar ka ce akwai sallah, Azumi, alwala, sallar Juma'a da sauransu.
Tun daga alwala.
To wannan shine farko, ko kuma mu ce sharan fage akan waɗannan abubuwa da suke ƙalubalantar al'ummar musulmi. Shine sai muka fara muku da sallah. Kun ji cewa ga yadda ake gudanar da salloli, ba ma biyar ake yi kamar da sauran al'ummar musulmi suke yi ba.
Kamsu salawati.
Ana yin ba kamsu salawatu ƙwaya biyar ake yi ba, a'a, za ka yi salloli ne ƙwaya huɗu banda sallar la'asar a ciki. Kuma su kansu waɗannan salloli ƙwaya huɗun da za ka yi, kowace raka'a ɗai-ɗai za ka yi a cikinsu.
Ta ma kai Raka'a ba.
Ba ma to ta kai raka'a ba. Wannan sallah dai za ka yi ta ne kamar yadda kuka ji mun kwatanta.
Tunda malam, kai haƙuri, ita raka'a a yadda muka santa, idan ka zo kai Fatiha, kai sura, za ka kama gwiwa, sai ka ɗago, sannan sai kai ruku'u, sannan sai kai sujida. Kaga raka'a kenan. Mu kuma a yadda muka yi bayani, ai kaga ba kama gwiwa, ba wannan ɗagowan.
Ba ta kai raka'a ba. Amin.
Tsayuwa ɗaya.
Eh, tsayuwa ɗaya, ruku'u ɗaya, sujida ɗaya.
To masha Allah, masha Allah. To insha Allah za mu dakata a wannan bijiri. Wannan karatu ba yau ba ne ƙarshen shi, yau ne farko da muka fara yi. Kamar yadda muka fara da sallah, za mu shiga sauran waɗannan rukunai da suke ƙalubalantar al'ummar musulmi, kuma za su kwatanta mana yadda ya kamata a ce an yi sa aikace a addinin Musulunci, kamar yadda suka ce su tafiyar ta addinin Musulunci suna yin ta ne a bisa koyarwa Alƙur'ani kaɗai, babu wani littafi a ciki. To Malam Sale, muna godiya, Allah ya saka da alheri. A lokaci na gaba kuma Allah ya baka ikon bijirowa domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ni ma almajiri ne, ina da 'yan bayanai na akan addinin Musulunci gaba ɗaya. Bayan wannan maganganu da aka gudanar na maganar sallah da shauran abubuwan da suka yafi addinin Musulunci, to akwai shauran maganganu wanda suke jimla akan addinin Musulunci da muke so jama'a masu hankali da tunani akan addinin su bujuro mana da hankulansu domin su fahimci ina muka dosa daga kuma ina muke. Mu ba ma nuna cewar wai lallai sai abin da muka ce za ka bi. A'a, ka zo ka sa hankalinka da tunaninka a littafin Allah. Duk inda kuskure yake ka ji mun yi, muna so ka gyara mana ba tare da mu mun nuna ma mun fi ka sani ba. Sannan waɗannan maganganu da muke gudanarwa, muna yin su ne tsakaninmu da Allah da abin da Allah ya fahimtar da mu. Muna kuma da malamai, muna kuma da 'yan uwa wanda da muna tare da su akan bisa Alƙur'ani, yanzu muka fahimci cewar su ba so suke a fahimci Alƙur'ani ba, so suke a fahimci manufofin malamanmu. Mu kuma malaman namu mun gane sun faɗa da kansu, sun ce duk abin da ba a same Alƙur'ani ba na addinin Musulunci To ba sa ciki. To yadda suka ce ba sa ciki, mun gane suna ciki, don akwai hikimomi da suka yi mana na ilimi, suka tafiyar da hankulanmu. Allah kuma ya gane da mu gaskiya, muka dawo kanta. Saboda haka a nan zan taƙaice iya ɗan bayani na. Muna nan tare da Malam Salihu Tudun Wada, Kaduna, Ɗahir Bauchi. Salamu alaikum.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.